Hawan Nasarawa na ɗaya daga cikin bukukuwan sallah a jihar Kano. Kamar dai yadda ragowar hawan daba suke, hawan Nasarawa hawa ne da sarki ke yi tun da safe tare da ziyartar fadar gwamnatin jihar Kano domin inganta alaƙa tsakanin masarauta da kuma gwamnati, sannan kuma a sada zumunci. Hakan take a wannan shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da shekarar 2023 a shekarar miladiya, inda mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero tare da 'yan majalisarsa da kuma manyan hakimai suka kai ziyara fadar gwamnatin Kano da misalin ƙarfe 10 na safiya. Sarkin Kano na 15 a jerin sarakunan Fulani da suka yi mulkin Kano ya isa fadar gwamnatin cikin kwalliya irin ta ƙasaita. Jim kaɗan bayan isarsa ɗakin taron na Africa House da ke fadar gwamnatin jihar Kano, Sarki Aminu Ado Bayero ya yi jawabinsa kamar haka.
Hawan Nasarawa ya samu asali ne tun daga lokacin Turawan mulkin mallaka kafin samun 'yancin ƙasarmu Najeriya. A duk lokaci irin wannan, sarki yana kawo ziyara wajen Rasdan don su gaisa su yi wa juna barka da sallah. Sarki yana zuwa tare da rakiyar hakimansa da 'yan majalisarsa, kamar yadda ya ringa faruwa lokutan magabatanmu har ya zuwa yanzu lokaci da muke halifancin magabatanmu. Allah ya gafarta wa dukkan magabatanmu ya kyautata makwancinsu. Muna jaddada fatan alhairi ga dukkan ayyuka da gwamnati za ta bujiro da su don ci gaban al'ummarmu da jiha baki ɗaya. Muna ƙara gabatar da addu'armu da fatan Allah ya taimaki gwamna da gwamnatinsa wajen gabatar da ayyuka waɗanda za su zama masu amfani ga rayuwar al'ummarmu da jiharmu baki ɗaya. Muna kira ga jama'a da su gaba da baiwa shugabanni goyon baya da addu'o'i don samun taimakon Ubangiji wajen tafiyar da jagorancin al'ummarmu cikin adalci da tsoron Allah. Muna jaddada fatan alhairi ga dukkan ayyuka da gwamnati za ta bujiro da su don ci gaban al'ummarmu da jiha baki ɗaya. Muna ƙara gabatar da addu'armu da fatan Allah ya taimaki gwamna da gwamnatinsa wajen gabatar da ayyuka waɗanda za su zama masu amfani ga rayuwar al'ummarmu da jiharmu baki ɗaya. Muna kira ga jama'a da su gaba da baiwa shugabanni goyon baya da addu'o'i don samun taimakon Ubangiji wajen tafiyar da jagorancin al'ummarmu cikin adalci da tsoron Allah. Allah ya ci gaba da baiwa shugabanninmu fikira na taimakon al'umma a dukkan al'amura. Su kuma jama'a, Allah ya ba su ikon biyayya da bayar da shawarwari masu nagarta. Muna ƙara kira ga gwamnati kar su gajiya wajen ci gaba da abin da bin duk hanyoyin da suka dace wajen taimakon al'umma, musamman masu rauni, domin ana cikin wani hali da ake neman irin tallafi na gwamnati, yin la'akari da janye tattalin mai, abin da ta janye tattalin mai ya kawo ba wai kawai a Kano ba, a Najeriya baki ɗaya. Muna ta fata gwamnati za ta ci gaba da nazari yadda za a ci gaba da tallafawa al'umma, musamman wajen kawo sauƙin tsadar abinci da sauran al'amura na rayuwa gaba ɗaya. Daga ƙarshe, muna gode wa gwamna da ziyara da ya yi mana ranar sallah da jiya da ya je fadar Kano don taya mu murnar sallah. Allah ya maimaita mana. Allah ya ci gaba da kare mutuncinmu da addininmu.
Shi ma mai masaukin baƙi kuma sabon gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf Wanda wannan shine karo na farko a matsayinsa na gwamna ya karɓi bakuncin Sarkin Kano a hawan Nasarawa, ya yi jawabinsa kamar haka.
Mai martaba, wannan rana ta shiga ranar tarihi a jihar Kano da wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Ba don komi ba, saboda wannan shine karo na farko da aka samu canjin gwamnati a jihar Kano, kuma shine lokaci na farko da muka tarbe ka a wannan gida mai tarihi. Wannan ziyara da aka kawo mana ziyara ce ta na ɗaya dai sada zumunci. Akwai kyakkyawar alaƙa, kyakkyawar fahimta tsakanin gwamnati da kuma masarautar jihar Kano da sauran masarautu da suke wannan jihar tamu. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Ina so ne amfani da wannan dama mu gode wa al'ummar jihar Kano waɗanda suka nuna mana ƙauna, suka kuma yi mana halacci yayin da muka fito neman ƙuri'unsu domin samun wannan kujera da Allah ya ba mu a yau. Ina mai alfaharin sanar da wannan masarauta mai albarka cewa mun yi abubuwa musamman akan harkar ilimi. Da cewa ban ba mu da kwamishinoni a wannan lokaci, amma cikin ikon Allah mun ɗau matakai da dama domin bunƙasa harkar ilimi a jihar Kano. Akwai 'ya'yanmu waɗanda za su tafi su zauna yin jarabawa irin ta NECO. 'Ya'yanmu fiye da 22,000 wanda kusan shekara 3 ba a biya musu kuɗin makaranta. Wannan zuwa da muka yi mun tarar saboda rashin biya har hukumar wannan gidan jarabawa ta rufe, babu jihar Kano a wannan shekara. Ma'ana 'ya'yanmu da jikokinmu ba za su samu damar yin wannan jarabawa ba. Cikin ikon Allah muka tashi ba dare ba rana, muka tafi Abuja, muka dinga shiga da fice, sai da muka samu aka buɗe mana wannan dama, aka kuma yarje mana da mu biya kuɗin waɗannan mutane yara. Wannan kuɗi da ake nema a jihar Kano ya kai naira biliyan 1 da miliyan 600. Kuma cikin ikon Allah mun biya wa yara, domin mu ƙarawa ma muka yi daga yara 25,000 muka kai shi 55,000 a wannan jihar tamu. Martaba, ban da wannan, mun samu cewa yara mata waɗanda ba suke a makarantu na kwana ba a ciyar da su abinci. Wannan ya tada mana hankali matuƙa. Mun duba cewa principals da sauran malamai suke zuwa suna maula a wajen masu kuɗi domin a ba su sadaka su je su ci da yara a makarantu na kwana na 'yan mata. Wannan ma muna mai farin ciki mu sanar da masarauta cewa mun daƙile wannan. Dukkan 'yan kwangilar da suka nemi su dinga wato yin zagon ƙasa a kan bawa ciyar da yaran mu, mun kore su. Ko waɗanda ya kamata, wanda yake a cikin kwana 2 sai da muka kai abin, yara suna ta murna, malamai suna murna. Kuma har da aka yi wannan hutu, abinci yana nan a makarantun mata na kwana a cikin sto, kuma muna bi makaranta makaranta muna tabbatarwa ba a sace wannan abinci ba. Wannan ma muna ganin abu ne wanda yake na ci gaba a cikin wannan 'yan kwanaki da Allah ya ara mana. Banda wannan, mai martaba, akwai magana ta ɗaukan yara su tafi Ƙasashen waje domin ƙaro karatu bayan sun samu digiri na farko. A waccan gwamnati da muka yi ta tsohon gwamna Sanata Rabiu Musa Kwankwaso an yi wannan. Wannan karan ana cewa ba za mu iya ba, mu kuma muna cewa da ƙarfin Allah za mu iya. Kuma cikin ikon Allah mun samu dama wanda yanzu har mun ba da sanarwa a gidajen yaɗa labarai cewa duk ɗalibin da yake da digiri na farko kuma yake so ya ci gaba ya yi masters ɗinsa a ƙasashen waje, mun ba da dama matuƙar ya ci jarabawa yadda ya kamata ya zo, za a ɗauke shi in Allah ya yarda za a kai shi ƙasar waje. Bayan mun ƙaddamar da majalisar zartarwa, wato kwamishinoni, mun samu labari a halin yanzu muna da yara fiye da 1,000 waɗanda suka yi applying, kuma in Allah ya yarda za mu yi matuƙar ƙoƙarin ga mun ɗauki waɗannan yara mun kai su inda ya kamata mu kai su. Mai martaba, sanda muka zo kowa ya sani cewa jihar Kano cikin duhu take, babu wuta. Dama mun a wancan karon mu muka sa fitilu a tituna 185 a wannan jiha tamu. Amma da muka tafi kowa zai iya shaida cewa Kano ta dawo cikin duhu. Cikin ikon Allah a kwana biyu kacal da muka yi a kan karagar mulki sai da muka dawo da fitilu na kan hanya a kan tituna guda 35 a kwana biyu kacal. A yau muna alfahari cewa mun samu tituna guda 70 a cikin faɗin jihar Kano, birnin jihar Kano, wanda muka sa wa fitilu. Banda wannan, mai martaba, mun yi ƙoƙari matuƙa a kan harkar lafiya. Abin da ya dame mu shine mu tabbatar da cewa musamman mata masu haihuwa, kuma in za ka tuna, in hakimanka za su tuna, duk a kamfen ɗin nan da muka je sai mun yi magana cewa za mu inganta harkar lafiya kuma za mu ba da haihuwa kyauta a jihar Kano, kuma in Allah ya yarda mun ɗau hanya za mu yi wannan abin da ake so. Martaba, magana ta ɓarayi, musamman masu ƙwace wa mutane wayoyi a jihar Kano da masu shaye-shaye, na tabbata a nan za ku zama shaida cewa ya zama tarihi a jihar Kano. Domin a yanda muke, ko jiya sai da kwamishina na 'yan sanda ya magana cewa a wannan karo sace-sace da ƙwatar wayoyin mutane da kashe bayin Allah wanda ba su yi ba, ba su gani ba, ya ragu da kusan kaso 85 a wannan jiha ta mai albarka. Masu shaye-shaye ba mu ɗau wannan da wasa ba, don ko a ranar da aka rantsar da mu, bayan mun je makabarta mun gaida bayin Allah waɗanda Allah ya ɗau ransu, mun kuma wuce mun je makaranta ta kangararrun yara wacce dama mu muka gina ta a Kiru, kuma mun ga yara, ko mun ba da umarni a je a gyara wannan makaranta domin mu fara ɗiban yaran waɗanda suke ba su da gata, suna shaye-shaye ko saboda talauci ko saboda rashin tarbiyya ko dai wani abu makamancin wannan. Kuma alhamdulillahi wannan ma muna kai, kuma in Allah yarda sai mun tabbatar cewa jihar Kano babu 'yan shaye-shaye, babu ɓarayi, babu mutane wanda suke kashe mana mutane a jihar Kano in Allah ya yarda. Martaba, muna gode maka ƙwarai da gaske, muna gode wa 'yan majalisarka, muna gode wa hakimai, muna wa mai martaba fatan alkhairi. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya. Na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Jim kaɗan bayan jawabin gwamna, sai kuma aka yi walima kamar yadda aka saba don nuna farin cikinsa da kuma zumunci. Bayan gama walimar ne sai fadawa da manyan 'yan majalisar sarki suka riƙa zuwa suna kai gaisuwa ga mai martaba sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero.
Hakan bayan gama gaisawar, Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya tsaya suka yi hoto da Gwamna Abba Kabir Yusuf na tarihi. Bayan gama hoton ne Mai Martaba Sarkin Kano ya hau doki don ci gaba da hawan Nasarawa, inda bisa al'ada sarkin kan bi ta hanyar Murtala Muhammad Way, sannan ya biyo ta Sabon Gari, inda zai karɓi gaisuwar sarakunan ƙabilu da ke zaune a ƙasar Kano, sannan ya koma ta cikin Fage, sannan kuma ya koma ta cikin Ƙofar Mata ya shige fada ta Ƙofar Fatalwa. Yasir Adamu daga Muhasa Talabijin.